A haɗu maza da mata a garwaye, warraƙasi da rawa, walgina da waƙoƙi, kamar irin da yau da muke yanzu. Kaga maza da mata an haɗu ana kiɗe-kiɗe, wa gairi zalika, da wani waɗanga, min dalalatin, da daga ɓatarsu, wa isyanin, da sabonsu da suke wa Allah subhanahu wataala, wa tala'ubi shaytan bi, da wasan da shaytan ke yi da su. Shi Usman ya ce wa kullu zalika haram, dukkan waɗanga ababe da suke aikata haram ne, bil kitabi was sunna wal ijma', ta hanyar Qur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma ijma'in malamai, duk haramun ne. Wala yajuzu li ahadin, bai halatta ga wani mutum guda, min al-muslimi, daga cikin musulmai, an yahdura fi zalika al-mawadi, shi halarci waɗanga wuraren, al-mal'un, la'anannen wuri. Wa in kana abuhu yaf'al zalika, ko da ko baba ne yake aikata waɗannan bidiyoyin, to bai halatta gare ya zo wurin nan. Aw siru ko su abin nan ɗin shi, aw siru ko surukinsa yake aikata wannan, bai halatta ya zo. Aw shehu ko malami ne kai aikata wannan, bai zuwa. Li'anna kullu man yaf'alu zalika fasiqun, inda Shehu Usman, domin duk mai aikata waɗannan ababe fasiki na, ijma'a, bisa ga ijma'in malamai. Kaga nan ya nuna Shehu Usmanu ko mahaifinka ke wannan biɗa kakka zo, ko ainihin surukinka ke yi, ko malaminka kai yi, kakka zo. Domin me? Domin masu aikata wannan fasikai na. Wa kazalika, tamka haka, kullu man yahduru fihi, duk wanda ya halarci wannan taron da fasikanci, shi ma fasikon, fasiki na, bai abin da shi ma matsayin fasiki yake. Domin wala yajuzu li ahadin min almuslimina, bai halatta ga ɗaya daga cikin musulmai waɗanda sun kai imani da Allah, an yi azana li zawjatihi, ya yi umurni ga matarsa, aw waladihi, ko ɗanai, aw abdihi, ko bawa ne, aw kullu man kana fi hukumihi, ko kuma duk wanda ya zama cikin hukuncinsa, an yi hadura fi zalika al-mawadi al-mal'un, shahararci wannan wurin la'ananne, bai halatta, bai halatta gare shi. Wa man azina lahu, duk kuma wanda ya izini gare su, su iyalinsa, faqad asallahu wa rasuluhu, hakika ya sa ya Allah da manzon Allah. Wa man kana fi baladin, wanda ya zo kuma wanda ya zama cikin wannan gari, wa ahluha yaf'aluna biha bi hadha al-isyan, kuma alhali mutanen gari suna aikata wanga sabon, to wajaba alaihi an yanhahu, ya wajaba gare shi zai musu nasiha, ya ce musu Allah ya hana, ya ce musu Allah ya hana, in kadara alaihi, amma in yana da iko, in yana da iko ya ce musu, in kuma bai da iko ya basu kawai. Wa in lam yaqdir, in bai da iko, wajaba alaihi an yartahila, wajibi da gare shi ya hijira daga wannan wurin, ya tafi wani wuri wanda ba a wannan abu, ila mawdi'in akhara laysa fihi, wanda ga wani bagire wanda babu wannan abin. Wa in lam yakun zalika, idan kuma haka bata samu ba, li umumi hadal isyan, saboda sabon ya game ko ina ana yi ga dukkanin garuruwa, ko kuma akwai wata wahala wadda za ta samu da shi in ya je wani wuri wanda ba.